Assalamu alaikum marratan saniya. Jama'a, khutban mu ta yau abin da ta kunsa shine darajojin Madina da falalar Madina. Kuma zan yi da Hausa kaɗan, zan koma Barbarci saboda iyayenmu mata ba sa jin Hausan, sun yi complain. Zan yi ɗan kaɗan a Hausa ne, sai yi da Barbarci da izinin Halifa. Dan mun ce za mu sauka a sake wannan duka zai ci lokacin mutane da yawa. Za mu kara lokaci zuwa minti 30, ba dan cikin zai wuro shi. Zai ci mutane minti 30, za mu dan taba kaɗan kaɗan mu bari. Da farko dai tambaya shine, shin me yasa Madina ta fi sauran ƙasashen duniya duka daraja? Shin me yasa Madina duka muna son Madina, zuciya mu ya ta kowa yana son ya je Madina? Shin me yasa duk wanda ya samu kuɗi, inda musulmi na kirki, yana son zuwa Madina, ya son ya ga ya je Madina? Abin da ya sa Madina ta kasance haka, saboda Muhammad Rasulullah yana, shi yasa fi kowanne kasa daraja da falala. Kuma kowanne malami, kowanne gwarzo yana ƙoƙarin yayi wa Annabi gwaninta, ya ga yayi abin da Annabi yake so, ya dinga ba da labaran garinsa da shi annabin da kansa don ya samu fada a gurin Allah. Kowa shi ne ƙoƙarin da yake yi. Shi yasa muka dan tabo wani abin da malamanmu suka sanar da mu akan shi Madina. Yawancin mutane ana maulidi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ba a taba labarai akan ƙasar da ya je ya zauna. To da farko dai Annabi alaihi salatu wassalamu yana cikin Makka, ana ta gwagwarmaya da shi, yana ta shan wahala da mutane da ƴan uwan babansa, banda Abdul Muttalib, banda ya daure masa gindi. Yana ta shan wahala, ƙarshe da Allah ya ce masa ya tattara inasa inasa ya kaura ya koma zuwa Madina. Da ya niyan zuwa Madina, sai Annabi, a ka'idan Annabi, in ya ga wahala shi zai saya cikin wahala ya cire mutanensa kafin shi ya fita. Ba na wannan kasan namu ba. Sai gwamna ko sarki ya gudu ya bar mana kasa mu mu zauna, ba irin shi ba ne nan can. Sai ya zauna duk mutanen su tafi tukunna, shi Annabi daga baya sai Allah ya ce mishi, kai maka tafi yanzu. Duk da Annabi Allah ya ce masa kai ka tafi yanzu ma, Annabi bai tafi ba, sai da ya tura sauran mutane. Sayyidina Abubakar ya zo gurinsa ya ce masa, ya Rasulallah, wannan shimfiɗa zan mana dan a gane magana. Ya Rasulallah, mutane suna tafiya, ina jiran ka ka ce mani in tafi, ni har yanzu ina nan. Annabi ya ce, ya Abubakar, kai ka saya tukunna. Sai Abubakar ya fara jin wani ba daɗi a ransa, ko shi ba zai hijira ba ne. Sai, ya Rasulullahi, ana tafiya, ya kamata in tafi. Sai Annabi ya masa, kai Abubakar ka zauna, za mu tare tafi ni da kai kafada da kafada. To Abubakar saboda farin ciki ya je gidansa ya kwana yana kuka, annabi Amina Aisha. Ya kwana yana kuka saboda farin ciki. Ana nan sai Annabi ya ce da Sayyidina Ali, sai ya ce masa, to Sayyidina Ali, kai ka zo ka kwanta kan shimfiɗa na yanzu. Sai ya kwanta kan shimfiɗan manzon Allah, sai ya rufe shi da bargonsa. Abin da ya sa ya bar shi, shi kuma akwai amanan mutane. Muhammad Al-Amin din suna Annabi ne, shine Al-Amin wanda mai riƙe amana ne. Ana ta tara masa amana wanda sun yadda da shi. Sai ya ce da Aliyu, ka zauna, ga amanan mutane da yawa a hannuna, duka ka tabbatar ka ba kowa amanan su sannan ka bi mu. Sai Aliyu ya zauna. Sai a yana Abubakar da Annabi suka fita suka je kogon Sauro. Da suka je suka shiga kogon Sauro, suna kogon Sauro kwanan su 3. Da farko abin da ya kamata a yi shimfiɗan mutane su fahimta, Annabi ya je ya mai da Madina da farko tukunna, ya mai da shi harami yadda Makka take harami. Babu kashe kwari, babu kashe mutum, babu kashe itatuwa, ba gaira ba dalili. Shi ma dai ya koma kamar harami, za mu bayani a gaba, wannan dan ya zama shimfiɗa kowa ya gane.
Suka shiga kogon Sauro, kwanan su 3 a cikin kogon Sauro. Sai Annabi ya ce da Abubakar abokinsa, kar ka yi kokonto, kar ka yi shakka, kar ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Allah ya ba da Qur'ani cikin Qur'ani, labari a cikin Qur'ani. Suna nan tare kwanan su 3 a cikin kogon Sauro. Suka fito bayan kwana 3, suka kama hanya. Waɗanda suke raka su akwai Abdullahi ibn Urayq Al-Laisi, ko sunansa in ban manta, Abdullahi ibn Urayqit Al-Laisi, akwai Amir bin Fuhair. Wannan masu ɗan rakiyansa ne. Annabi ya shirya abin tafiya, ya shirya inda zai ɓuya, ya shirya inda zai faka da mutane. A hakan ma lokacin da zai fita, kafirai Makka sun zo sun sa bakin kofansa, suna jiran ya fito su kashe shi. Sai ya fita ya ajiye a Aliyu, saboda Aliyu mai zafi ne, ya sani, ya je shi da takobinsa, shi ya fita ta baya ne wallahi jama'a. Sannan ya je kogon Sauro. To da ya fita kogon Sauro, suka kama hanyar Madina, suna tafiya har kwanan su 6 suna kan tafiya zuwa wani gida, wata mata ana ce masa Ummu Ma'bad. Aka je garkinta, aka saya ana roko, aka yi sallama. Annabi ya ce masa, ya ku mutanen wannan garki, muna roƙon ku da ku yi mana alfarma, muna buƙatar ruwan sha, muna ya dame mu shuwa. Sai matan ta ce mijinta ya fita, ta leka ta katanga, ya ce ba kowa gidan sai mu. Sai ce to ba hakkin ki bani mu yi magana da ke, amma da ishuran ya dame mu, dan Allah ki taimaka mana. Sai ta ce wallahi ba ruwa yanzu. Sai ya ce to tunda nan garki ne, ko da akwai nonon sha, muna son mu siya nonon mu sha. Bai ce yana son ruwan sha ba, ruwan ya roka. Sai ya ce in akwai nono, muna son mu siya nono a gurin ki mu sha. Sai ta ce a wallahi dukka sun je kiwo, wanda ya rage guda ɗaya wani dan akuya ne ramemme mara lafiya, yana kashi, bai da lafiya, kamar ya mutu yanzu. Sai Annabi ya ce duk da haka in kin mana izini mu tasa nono, za mu iya tasa. Ba zan ta ni me zai hana, amma dai ko kun san ba za ku samu nono a wannan jikin ba, ko an yanka babu alaman jini a jikinsa balle nono. Sai Annabi ya ce muna roƙon ki ki mana izini kawai ke dai. Sai ta ce na izini, ku shiga, tunda ba gida ba garke ne. Sai suka shiga cikin garkin. Sai Annabi ya ce ina tunkiya, ina akuyan? Matan ta ce ga akuyan nan. Sai Annabi ya ɗauka hannunsa mai albarka, sai ya shafa bayan akuya, sai ya yi tambal, ya kumbura akuyan, sai ta kumbura. Sai ya ce da matan, muna roƙonki, ya juya baya baya kallon matan, ya Rasulullahi, muna roƙonki ki ba mu kuriya wanda za mu tasa nono. Sai matan ta ba da kuriya ma abokan, sai ta je bayan labule tana kallon labarin wannan wani mutum ne. Sai da Annabi ya zo na ya buɗe kafansa ya sa kuriya, maimakon ya daga akuyan kafa ya tasa nonon, akuyan da kanta sai ya fara daga masa kafa, da kanta ya daga kafan. Sai Annabi ya tasa duka, ya sha, ya koshi, ya ba abokansa sun koshi, ya sake tasan nonon ya ba matan, in mutanen ki su zo su maki ba su. Sai yana cikin koshin bacci ya ƙwace saboda gajiya da yunwa. A lokacin shekaransa 53, kun san ya gaji, kamar no amiru na kisu fil khalq, mutumin shekara 50 sama ya gaji. Yana shan nonon, ka san kana jin yunwa da yawa, an ka koshi so dole barci ya kama ka, jikin zai mutu. Sai jikinsa ya mutu, sai barci ya kwashi sa garke kasan Allah jama'a, ba wani abin da aka shimfida haka ya barcinsa. Ƙarfe 5 na yamma ya farka, yana farkawa ya kama hanya. Sai mijin matan ya zo da yamma daga kiwo, sai ya ga nono dambal a kwariya. Sai ya ce da matan, ake kuma ina kike samu madara? Sai ya ce bari in baka mamaki, wani mutum ya zo yana wucewa ya roki ruwa ta katanga, na ce masa bai da ba mu da ruwa, ya ce yana son madara na siya, na ce ba mu da madara na siyarwa, amma ga wannan akuya shine kada abin da rage. Sai ya ta ba da labarin. Sai shine fa wannan mutumin ya sa kafansa zai tashi nonon ita akuyan, da kanta ya fara dagawa wannan mutumin kafa. Sai ya ce to wannan ina ganin labarin da nake samu, wannan annabin ƙarshe Quraisha, wannan shine wannan. Shi mijin yana da labarin sa dama. Sai daga nan Annabi ya kama hanya, ya kama tafiya, yana tafiya, yana tafiya, kwana 12 aka ce suna tafiya Madina sauran mutane. Bari in baku labarin a Sayyidina Ali tukunna ma. Sayyidina Ali da a garin da ake tafiya kwana 12, da Annabi ya ce masa kana gama ba da hakkin mutane, maza maza ka same mu Madina. Sayyidina Ali kwana 3 ya je Madina jama'a, sai da bin umarni kwana 3, tafiyan kwana 12, kwana 3. Da ya je ya gudu ya samu Annabi. Inda Annabi ya sauka akwai inda ake ce masa Unaif.
Annabi da ya je Makka yana zuwa Madina, da farko ya je ya sa wani anguwa ana ce masa Unayf, yana kaman kudu maso yamma daga Kuba, Masjidil Quba. Ya zauna a gurin, Sayyidina Ali ya same shi a gurin kwana 3. Annabi ya ce, ya Aliyu, kai da na ce in ka gama ka dawo za ka yi sati 2, kai ma ya ce kwana 3 na dawo. Kafan Aliyu duka ya kumbura da jini da kaya duka. Sai Annabi yana kallon Sayyidina Aliyu, hawaye ya sauka idon Annabi. Sai Annabi ya ce masa, ya Aliyu, me yasa ka takura akan ka? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ya ce, ya Rasulullah, ban sani ba ko nan da kwana 4 ko 5 zan mutu, kuma ka bani umarnin cewa in na gama in yi maza maza an same ka, hakki da dole ne in zo kwana 3 na zo. Sai Annabi yana kallon kafansa yana kuka, sai ya shafa kafansa guda biyu, tiri kafan ya warke. Sai na da ya zo na ba minti 30 ya kasa tafiya, da Annabi ya shafa kafan guda biyu ya tashi ya saya da kansa, ya bi su Annabi tare kenan. To shine a gurin akwai wata mata na ce masa Kulsum bin Hidim, ita ta ba Annabi gurin zama a lokacin ba samu mata ba kamar yadda ya samu wancan matar. Yana zaune a gurin haka, sai Sa'adu bin Abi Waqqas ya zo ya samu Annabi ya ce, ya Rasulullah, inda aka baka ka zo nan fili ne haka, kuma kai ga baki suna ta zuwa gurinka, suna ta marhaba da zuwanka Madina, kowa yana murna kafin ya shiga Madina a yi masa tala'at badru alaina din. Sai ana ta murna, ina roƙonka ga inda nake shanya dibino na gefen Kuba, wannan filin nan zan share ma gurin in ma wani ɗan ƙaramin rumfa, sai ka zauna a gurin ka dinga karɓan bakin ka ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce, me zai hana? Annabi baya ma da hannun ta baya. Sai aka yi rumfa, Annabi ya shiga ya zauna. Da ya shiga ya zauna, ana zuwa ana gaishe shi, ana marhaba, ana menene. Shine inda hadisin farko a duniya ya fara sauka kenan. Annabi ya ce masa, ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil layl tadkhulul jannata bis salam. Ku yada sallama, ku yi zaman lafiya sakakaninku, kar ku yada fitina, kar ku yi gulma, kar ku yi sugududi, ku yi zaman lafiya yadda Allah yake assalamu alaikum, ku yi wa junanku sallama, ku ba da abinci ma junanku, ku taimaka, ku sada zumunci, ku yi sallah, ku yi sallan dare, za ku shiga aljanna amincacce. Hadisin farko a duniya wannan shine a duniya. A Unaifi ya sauka inda Annabi kafin ya gina Kuba kenan wannan labarin. Sannan da ya tashi ya fara tafiya zuwa Madina. Yana tafiya Madina, kowa yana cewa, ya Rasulullahi, muna roƙonka ka zo ka sauka a gidanmu, mu gwarzaye ne, ba ma tsoron kafirai, ba ma tsoron kowa, duk abin da kake so zaka samu mu a gurinmu ya Rasulullah. Kowa yana roƙonsa ka zo ka zauna a gidanmu. Shi Annabi ya ce, ku yi haƙuri dai, wannan taguwa, ma'ana wannan rakumi da muke tafiya a kansa, innaha ma'amuratun, umarni ne aka yi masa, ni ma shi nake bi. Suna tafiya, suna tafiya, da farko ya je ya aje rakumin, ya durkusa a inda masallacin Annabi yake na yanzu. Da farko da ya durkusa, sai Annabi yake hunal manzil, wannan shine gida. An doka nan zai sauka, shi Annabi ya doka nan zai sauka. Sai kuma taguwan ya sake tashi rakumin, sai aka sa alama inda taguwan ya yi durkusa. Sai ya fara tafiya kuma again, rakumin yana kan tafiya, yana kan tafiya, sai ya je ƙofar Abu Ayyub al-Ansari, sai ya durkusa a ƙofar Abu Ayyub al-Ansari. Sai Annabi ya ce tahunal manzil again. Ayyub al-Ansari ya fara kwashe sirdin rakumi, ya fara kwashe kayan Annabi, ya sa gidansa ya zauna. To abin da mutane ba su sani ba, malaman tarihi sun ba da labarin cewa wannan gidan Abu Ayyub al-Ansari dama gidan Annabi ne jama'a. Zan ba da labarin yadda ya kasance gidansa. Akwai wani sarki ana ce masa Sarki Tubba'u, yana ɗaya daga cikin sarkin Yaman. Sarki ne na Yaman, babban sarki, yana tare da malamansa sun zo Madina yin wani abunsu. Malaman suka ba shi labarin cewa, ya kai Tubba'u, wannan garin shine garin da muke baka labari annabin ƙarshe zai zo shi ya bunkasa wannan garin, ya yada addini, shine wannan gari, annabi zai zo wannan garin ne. Sai Tubba'ul Awwal sai ya ce musu, to ku malamai ku yi haƙuri mana, ku yi wa iyalinku wasiƙa, mu jira shi ya zo mu gan shi mana. Sai suka ce, ya Rasulullah, tsakaninmu da nisa, ba zai yi mu jira shi ba, ko mun jira kila duk mu mutu ma. To sai ya ce, to me abun yi? Sai suka ce, to sai kai wani abu dai ma shi Annabi. Sai ya ce, to ina so in gina wani babban gida a Madina wanda zai kai shekara 100 ko 200 ba zai rusa ba.
kuɗi ne, sai ya gina wani katon gida a Madina. Na ƙarshe yana nan gidan. Da ya gama gidan sai ya rubuta wasiƙa, ya sa malaman suka rubuta wasiƙa. Sai ya ce, na yi amanna da wannan annabi ƙarshe da zai zo nan gaba, na yi masa mubaya'a, na ba da gaskiya da shi. In Allah ya kawo shi garin nan ko bayan ni na mutu, wannan gidan na gina masa, na bashi ya ɗauka. Kaga ani gidan annabi ne kenan. Shi Abu Ayyub al-Ansari kaman gadin yake, saboda iyayensa a lokacin ba shi ba ne. Wannan ya mutu, wannan ya gaji gidan, yana kula da gidan, wannan ya mutu, wannan ya gaji gidan, yana kula da gidan. Sannan ya zo kan Abu Ayyub al-Ansari, shi ma yana kula da gidan ne, ba nasa ba ne, ya sani tunda ya san da wasiƙa. Shine ya soka gidan, zaka ba annabi takardun gidansa da komai, aka ba shi labarin abin da ya faru. Sai shi kuma tubbawa abin da yake roƙa a gurin Allah, ya Allah, yadda na yi masa haka, ina roƙonka ka tada ni a cikin al'ummansa ranar tashin kiyama. Kuma ko ban mutu a Madina ba, ina roƙonka ka tada ni cikin waɗanda annabi yake in sun mutu zai cece su, ka sa ni cikin su. Sai Allah kuwa ya sa shi kuma. Annabi ya yi shekara 2 a cikin gidan Abu Ayyub al-Ansari, sai ya zo ya fara gina masallacinsa. Ya fara gina masallacinsa, sai yanzu muka fara shiga hutubar na kuma tukunna. Wancan duk shimfiɗa ne. Ya fara gina masallacinsa, ana ginawa, sai annabi da kansa yana doka kasa yana kaiwa. Sai sayyidina Hamza ya ce, ya Rasulullah, ina roƙonka dan Allah kai ka bari mun za mu gina gidan nan. Annabi ya ce, a yadda kuke son lada a gurin Allah, haka nake son lada a gurin Allah, ku bar ni in yi da kaina. Ana musu, sai sayyidina Hamza ya ce, ya Rasulullah, kai ka koyar mana cewa duk abin da kayi wa mutum kamar sadaka tijara zai je masa. Ya ce eh. To ni na alkawari zan doka bibbiyu, ɗaya naka ɗaya na wani yanzu. Sannan annabi ya hakura ya zauna. Shine Hamza yake doka guda bibbiyu, ɗaya ladan na annabi, ɗaya ladan na Hamza. Aka gina masallacin. Shine albishir da annabi ya fara yi wa jama'ansa, sai ya ce musu, man istata'a an yamuta bil Madina falyamut biha, fa inni ashfa'u liman yamutu biha. Duk wanda ko yana da ikon mutuwa a Madina ya mutu a Madina, ni na alkawari zan cece shi ranar tashin kiyama. Abin da mutane za su sani shine duk wanda ya mutu a Madina, yadda annabi ya yi masa alkawari, in kiyama ta tashi, idan annabi ya fita daga raminsa, Jibril zai ce da annabi, ya Rasulullah, yau kiyama ce. Shi annabi bai sani ba. Jibril zai ce, ya Rasulullah, yau kiyama ce. Sai annabi ya karkata kura, sai ya ce, ina al'ummata? Sai a nuna mashi al'ummansa. Sai ya ce, ina mutanen bakiya kuma? Sai a nuna mashi mutanen bakiya kuma. An nuna mashi mutanen bakiya, zai ce, dukkan 'yan bakiya su zo gurina. In sun zo gaban annabi 'yan bakiya duka, sai annabi ya tara su, su kama hanya gaban Allah. Ya ce, ya Ubangiji na, na alkawari da su cewa idan sun mutu a Madina zan cece su. Hadisi na biyu da muka yi, kafin ya cece su, a lokacin da aka je Madina, jama'a, Madina tana da sanadin zafi, ana zazzaɓi na fitan hankali a lokacin, ba shi da daɗin zama. Shi da abin da annabi yake cewa, ya ba wala yasbutu ahadun ala la'awaiha wa jadiya illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan. Duk wanda ya hakura ya zauna a garin Madina da wuyansa da wahalansa, wannan zazzaɓin nasa, inda ya hakura ya zauna. Dalili, a lokacin mutane da aka fara buɗe su Yaman, su Iraq, su Sham, kowa ya fara barin Madina saboda wahalan Madina. Kullum in ka hadda Bilal, ladanin annabi, kace, a Bilal, ya zafi? Zai ce, la'anallah Abu Umayya. Shawucin Abu Umayya yake ji, tunda shine ya shi suka kore su a Makka. Bilal bai da hiran, kace, ya Bilal, ya zafi, ya zazzaɓi? Zai ce, shi ba zai ce maka da sauƙi ba, zai ce, la'anallah Abu Umayya, Allah ya la'anci Abu Umayya, shi ya kore mai na zaman zaman mu a Makka, ya kore mai, ya kama wannan musiban. Ki bai da ko ka ce Bilal, ya jikin naka, da sauƙi dai ko ba da sauƙi ba, Allah ya bani sauƙi kawai, la'anallah Abu Umayya shine amsan da zai baka kawai, Allah la'anci Abu Umayya. To sannan annabi sai ya ce musu, duk wanda ya hakura da wannan wahalhalun Madina da zazzaɓin da ake ciki da ake shan wahala, an har ya zauna tare da ni a Madina ya zauna, illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Na alkawarin zan kasance mai cetonsa ko kuma zan shaide shi a gaban Allah. Duk wanda ku annabi ya shaide shi gaban Allah, ba shi da tambaya, wallahi ba shi da sirat, sai wuce kawai.
Allah ya sa muna cikin su. Mutuwa a Madina ba lalle ba ne, Allah ya ba mu. Dan shi Madina, yadda kuka ja cikin hutuba, a ka'idan Madina, da farko muka ce wa sharrafa Madina, Allah ya girmama Madina saboda annabi ya kaura cikin sa. To shi alkawarin Madina shine idan kiyama ta tashi, duk ƙasashen duniya da aka sani, Dujal sai ya shiga ya tattaka kasan kowa a duniya, illa Makka wal Madina, banda Makka da Madina. Sai da laysa lahu, laysa min baladin illa sayatahu Dajjal illa Makka wal Madina. Babu wani kasa a duniya da Dujjal ba zai sa kafansa ya taka ba sai Makka da Madina. Me yasa suka samu wannan daraja? An haifi annabi a Makka, ya zo ya kaura ya zo a Madina. To wannan gari ya fi ƙarfin Dujjal ya shiga kuma. Sai Allah ya ce, har yanzu annabi ya ce, laysa lahu min niqabiha nakbun illa alaihi almalaikatu safina yahrusuna. Babu wani fuji ko wani lungu ko wani sako da Dujjal zai iya samun shiga cikin Madina illa alaihi almalaikatu, malaiku safina sun kewaye Madina duka, yahrusuna, suna gadin Madina. Saboda annabi Muhammad yana kwance a ciki. Jama'a ku sani, saboda wannan annabi guda ɗaya da ake cewa wanda yana son sa ba zai yi daraja ba, kasan Allah kasa kawai ta samu daraja saboda shi. Madina kasa ce kaman ko ina, inda ba annabi bai je ba shi ba kasa ne, ba abin da ya fi kowa. Amma da annabi ya je zauna gurin ya kwanta, gangan jikinsa yanzu yana ciki, idan kiyama ta tashi illa alaihim malaikatu safina yahrusunaha, za su kewaye Madina duka suna gadin Madina. Saboda waye jama'a? Saboda annabi Muhammad yana kwance a ciki ne. To kuma wanda yake tunanin annabi ya ce in mutum ya mutu a Madina yana son ya je in ya sufa ko wani abu ya zo ya shiga Madina ya mutu, to wallahi Madina ba za ta bar shi ba. Ita Madina za ta jefar da shi waje, zai kore shi inda shi munafiki ko kafiri ne. Summa tarjifu al-madinatu bi ahliha salasa rajafat. Madina za ta girgiza kadan. Da inda babu annabi a cikin Madina, girgiza wanda zai yi wallahi sai ya nise su dukansu, zai hadiye su ne. Amma saboda annabi yana cikin hikiman shine zai dan girgiza kadan, girgiza har sau uku. Dan Madina ya girgiza sau uku, fa yukhrijullahu kulla kafirin wa munafiq. Zai jefar da munafiki da kafirai duka zuwa waje daga mala'ikun. Sai ka bi ubanka Dujjal ka tafi. Ba wani dabaran da zaka yi ka zo kan Madina ka shiga ka zauna wai in ka mutu zaka shiga aljanna an kai munafiki ne. Madinan da kanta ba annabi ba, Madinan za ta kore ka, ya cilla ka waje, ya cire ka kayansa. Kuma al madinatu kalkir tanfi khabasaha wa yansau tayyibuha. Madina kamar ziga zigi ne, yadda mai fura ƙarfe, mai goge wanda yake gyara azurfa ko gold, yadda yake fura wata sa fu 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 yake haka, to kamar ziga zigi yake. In ya ga munafiki zai dinga warwara shi, wanke shi, wanda zai iya zama a Madina sai ya zo na, wanda ba zai fita ba zai cilla shi waje, jefar da shi waje, ba zai zo na ba Madina. Kuma yadda annabi Ibrahim ya mai da Makka harami, haka annabi Muhammad ya mai da Makka harami. Kuma akwai wasu duwatsu guda biyu da mun karanta hadisin, akwai dusan Sauro da dusan Auro, wasu duwatsu ne guda biyu. So ya kuri ina duba gurin ne in kawo muku isasshen labarin da ba za a taba ni daga baya ba, saboda wasu mutane da wasu dalilai. Shi dusan ɗaya yana kudu da Madina, ɗaya yana yamma da Madina, yana kudu da arewa. Shine wasu duwatsu guda biyu da mun fada yanzu. Min ayrin ila Saur da na fada ko ban ga gurin ba. Akwai dusan Auro, akwai dusan Sauro. Annabi ke tsakanin wannan dusan Auro da dusan Sauro na mai da su Madina, na mai da su harami. Kuma ya je gabas da yamma yake harra sharqiyya da harra garbiya guda biyu, shi ma gabas da yamma na mai da su Madina. Wannan tsakanin guraren nan guda fudu, duk abin da an haramta shi a Makka ni ma na haramta shi a wannan gurare. Da dusar Auro da Sauro da harra garbiya da harra sharqiyya, ya ce wannan guri guda hudun na mai da su harami yanzu. Duk abin da Allah ya hana, kashe kwari, farauta, fada, kashe mutum, sare itacen gari a banza, dukka na hana. Kaga ya mai da shi harami yadda annabi Ibrahim ya mai da shi harami. Kuma shi annabi Ibrahim da ya roki Allah akan ya zama harami, shi annabi yake bi'fai ya ninka baninkin Madina da yafi Makka da walwala da jin daɗi da saukin rayuwa duka. Shi yasa Madina, duk wanda ya je Madina ya sani, kana da riyal 50 ya ishe ka da iyalinka abinci. In ka je maka riyal 70, 80, yanzu 100 baya isan ka. Saboda yadda ya roki Allah shi na annabi ya fi na annabi Ibrahim.
Ko su Annabi Ibrahim din suna nan suna son su shiga mubaya'an Annabi, su zama al'ummansa, wallahi akan annabin su din, akan annabtan su jama'a. Shine mu muka samu sauƙi a banza, muka so annabin nan shine annabin mu jama'a. Shine wasu bara gurbi a cikin mu suka fita suke cewa shi wannan annabin mutum ne kaman ku, ku yadda mutum ne irin ku din, don kun je kiyama za ku gane in ya kwashe mutanensa ya ji aljanna, za ku gane ba irin ku ba ne wallahi jama'a. Kowa ya san da wannan, ya jira lokacin zai zo masa kuma. Kowa ya jira lokacin zai zo masa. Kuma duk wanda ya je ya farar da wani abu a Madina mara kyau, ko shi bai farar da abu mara kyau ba, ya fake da wani mutum, ya sa bara gurbi, ya ba mutane mafaka, suka yi wani abin da mara kyau a cikin ƙasar da Annabi yake kwance, fa alaihi la'anatullahi wal malaikati wan nas ajma'in. La'anan Allah da manzonsa da ku mutane duka ya tabbata kan mutum, duk wanda ya farda wannan abu a garin Madina. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yadda yake son garinsa Madina, lokacin da zai shiga Madina, in ya je wani guri yana dawowa, fa nazara ila judratil Madina, in ya fara ganin inuwan Madina jama'a, aw da rahilatahu in kana ala dawa taharraka min hubbiha. Annabi in yana zuwa Madina, in ya fara ganin rumfa rumfan Madina ko inuwa inuwan Madina, yadda India yake tafiya a doki zai aje kafa zai tashi haka, saboda son Madina zai tashi haka yana kallon Madina, yana sauri ya shiga Madina saboda son garinsa. To shi yasa muka ce mutum ya so wannan garin, tunda an so wa annabinku jama'a, fakhtaru makhtar ikhtar Allah li nabiyikum jama'a. Allah ya zaɓe wa annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inda hali mutum a shakara at least ya je so ɗaya ko biyu in yana da hali, in bai da shi a shekara 5. Kutubar da muka yi na hajji mun yi magana cewa mutum duk yadda yake rashin halinsa, in dai zai iya tafiya Makka kafin shekara 5 ya shiga so ɗaya. Na ba da labarin cewa abin da ya sa mutanen Makka suka ce mutum in yayi laifi a Makka an kore shi, an buga stamp a cikin passport dinsa, an sa kwamfuta, za a haramta masa shigan Makka zuwa shekara 5 ne. Sun yi amfani da wancan hadisin ne. To dole ka shiga Makka ko Madina kafin shekara 5 in kana da hali. In ba ka da hali, to Allah bai halalta maka a dole ba. Idan yana sauri yana shiga Madina, idan ya ga Jabal dusen Uhudu, sai ya ce wannan dusen muna son shi, shi ma yana son mu, dan dusen dusen aljanna ne. Kuma ina son ɗauko muku inda za a fahimta, saboda malamai suka ce siru ala qadri uqulin nas. Kuma ku sani yadda Madina take da daraja. Mun fada Sayyidina Umar yana zaune a cikin masallaci yana wa Annabi salati, sai ya ji wasu mutanen su biyu suna ta hiransu, suna ta dariyansu. Sayyidina Umar yana ta jinsa, sai ya ce da Sabit bin Zaid, ka je ka kira min wannan mutanen guda biyu su zo guri na. Faji'tuhu bihima fakala min aina antuma, ku daga ina ne? Kala min ahli Taif, mu daga Taif muka zawo, waje daga Madina ne. Sai Sayyidina Umar ya ce musu, kala law kuntuma min ahli albalad la awja'tukuma wallahi, da ku yan garin da na kore ku na mai da ku inda kuka fito. Tarfa'ani aswatakuma fi masjid rasulillah, kuna daga muryoyinku a cikin masallacin Annabi Muhammadu. A ciki ba a daga murya, ba a dariya, ba a hira. Cikin sahabbai guda ɗaya yana ɗansa ya karanta Qur'ani, ya dace ya karanta Qur'ani, lokacin Qur'ani ya fara wuya, sai ya ce wannan ɗan nawa ba zan bari ya abokanta da ba ta gari ba, sai mutanen kirki zalla zan nema har su dan su kara ilmi. Yana ta duba abokai haka, bayan shekara 2 ya ga wani mutum na sasse, wani yaro baya yawan magana da sauransu, sai ya ce to wannan abokin ka da ku dinga karatu tare ku yi hiranku. Suna tare da yaron nan wata 6, 7, 8, sai ya ga abokin dan nasa a cikin masallacin Madina yana kalkala dariya. Sai ya kira ɗansa ya ce daga yau ba abokin ka ba ne wallahi, tunda yana dariya masallacin Annabi Muhammad. To kaga yadda mutane suke martaba masallacin Annabi bayan shi. Kuma wallahi dole ne, fa innal adaba ma hu hayyan kal adabi ma hu mayyit. Yadda zaka yi annabi ladabi da biyayya da soyayya yadda yake raye, haka an bayan yayi wafati haka zaka yi masa dole. In ka je Madina, ku sani sayin na Imam Malik, kowa ya san da cewa ana ba da labarin cewa yadda suke ba da labaran annabi Bai taɓa yawo da takalmi a cikin Madina ba. Hasali ma baya so ya je ya mutu a waje. Sai na Imam Malik bai taɓa fita Madina ba. Sai na Imam Malik sai fita guda ɗaya ya je aikin hajji ne. Shi ma ana gamawa ko na kwana 2 ya ko 3 ba sai ba, ya gudu ya shiga Madina. Yana gudun kare mutu a waje, wannan ceton da Annabi ya faɗa bai shafe shi ba. Duk da aikin da yake na Allah da nan jama'a, duk da littattafai da ya Muwatta Malik dukkan nashi ne, amma duk da haka bai dogara ga wannan abin da yake ba, bai yadda da fala ya amanu makar Allah illa al-qawmul khasirun, bai yadda da abin da yake yi ba. Sai ya koma Madina, ya yi zaman sa a Madina, kowa ya mutu kayansa. Allah ya sa ciki, ya sa duka mu cikin damshi Annabi. Kaɗan daga cikin labaransa kenan. In zai yi da barbaci kaman zai takura mutane, lokaci yana kurewa kaman 2:20 da yanzu. In kun ba da izini, in kuma mun bari daga bayan yi da barbacin ma tsofaffi iyayenmu su mamanmu, sai in bari. Duk abin da jama'a sun fara shine nawa ne. To za mu yi sallah. To sauran kaɗan sai khalifa ya muku da barbaci kaɗan, sai bai da Hausa da na yi da Hausa duka, sai ya muku da barbaci jama'a. Wanda bai ji Hausan ba sai ya gane barbaci sauran kuma.